Ka tafi a gidajen diyarar Singala, wannan mai matsayin yana nan. Yarka biyo haske, duk inda ya zo sai a ce wannan abin da kake nema ba gidan ba ne. Har ya samu Maulanmu Alhaji Abdullah, mahaifin Shehu Ibrahim, in ana maganan wasu ilimomi bai sa baki, amma in ana maganan ilimi na Alƙur'ani da tafsiri yakan ce a'a, a nan na sani, na san kuma na sani. Tsakanin tafsiri da Larabci da yaren Suwalfu ya fassara Ƙur'ani sau 104. Alhaji Abdullah ba shi ne Maulanmu Shehu Ibrahim yake cewa a abi qayyada wara'u ala ablaqani ilmi. Shi babana tsantseni ni yake da shi, amma ni ilimi ya mai da ni mutlaki. Wa hal absarat aynaka misli sa'iran suluki wa jazbi wal qulubu biyu. Duka shehu yayi wannan, sai yana gaya maka kai san manzon Allah ma ba tsintanta ne a hanya ba, a gadacciya ne san manzon Allah. Wa hubbi sahihun sabitun mutawatirun kafautu abi kasa huwa huwa kabiru. Yace soyayya na fa da annabi tabbatacce ne, kuma yayi tawatiri wani an wani har zuwa ga manzon Allah. Kafautu, na bi hanyar babana ne, ƙasa yayi gogayya da san annabi, wa huwa kabiru, lokacin yana babba. Wannan Allah ya ba shi, amma bari ka ji wani irin so shehu yake ma manzon Allah. Dan bai gabatarwa ya yi maganan shehu ya yi kyautata alaƙar bayin Allah da manzon Allah. Duk duniya, ko da ka fito daga birnin hassada, za ka ga mutumin da yake kacokan a halaran manzon Allah. Har yau ba a samu kamar shehu ba, mu sai Allah ba zai iya ba, amma dai har yau ba mu gani ba. Wilayansa min al-azali ila al-abadi ila al-abadi ila al-azali. An ce ya taɓa wani abu na ban mamaki lokacinsa. Yana zaune sai aka ce akar makallahu, an samu wani ɓarawo a gidan nan, ɓarawo ya zo sata nan gidan. Shehu ya ce a zo da shi. Ana zuwa da shi, sai shehu ya ce ya sari masbuk, ya sunan ka? Sai ya ce sunan shi Muhammad. Ashe ya kamo hanyar, ya kamo channel ɗin da take ci. Sai shi ya ce Muhammad fi dari Muhammad ya huzu mata a Muhammad. Wai Muhammad a gidan Muhammad, ai kayan Muhammad, Muhammad ya kayan Muhammad ya zo ɗauka. Maimakon a hukunta ɓarawo, sai aka riƙa tara masa hadiya. Saboda mene? Shau ya ce ai gidansa ya zo saboda sunan shi Muhammadu. Ya ishe ka duk sunan 'ya'yan shi maza za ka ga daga Ahmadu sai Muhammadu. Kai wani ma da aka tafi sai aka ce Muhammadan, sunan shi ma kenan gaba ɗaya Muhammadan. Sai ce a diwani, sai ce maka wa asma'uhu a alamu ashasi iltati fama ma tarani far rasulu damir. Gaba ɗaya sunayen manzon Allah sunayen ‘ya'yana ne. Shekaran da ya kai su Shehu Muhammadu Mahi Masar, su 10 ya kai su, har da Imam Hassan a ciki. Amma da aka bincika dukkansu sai aka ga da mai daga mai Ahmadu sai Muhammadu. Akwai jaridar Al-Ahram na Masar, sai da ta buga cewa wai ga wani mutum a Afirka masoyin manzon Allah ya kawo 'ya'yansu Jami'atul Azhar, amma dukkansu sunansu Muhammad Muhammad. Wannan sai da duniya ta yi masa shaida. Lokacin da ya je Saudiya, saboda san shi da manzon Allah, lokacin sarki King Faisal, shehu ya yi wani abu, King Faisal ya aiko masa da kuɗi da yawa. Sai ce ku je ku gaya mashi ni sufi ne, ɗan Tijjaniya ne, mabiyin Shehu Ibrahim ne, su kuma Wahabiyawa ne, ya zai sai in mashi addu'a? King Faisal ya ce a gaya mashi falyakun ma sha'a falyakun, ya zamo duk abin da zai zamo, amma ni ya mini addu'a. Za ka ga irin sarauta na Saudiya, King Faisal yakan ɗan ɗauka shayi yana ba shi a baki saboda hidima. Wa kullum mulukil ardi ko namat uyunuhum wa hadha ka mulkun la yuba'u bi dirham. Saboda a nuna maka Allah aka bi. Wannan kyauta da King Faisal ya mashi Ibrahim, sai aka samu wani ɗan jarida, Abdulkarimin Niza.